6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To a labaran za ji cewar jami'an 'yan sanda sun kawo mutane 14 da zargi da yi wa mafarautan nan kisan gilla a jihar Edo, yayin da Tinubu ya bada umarnin kama waɗanda suka yi aika-aikar. Kantoman mulki na jihar Rivers ya amince biyan albashin ma'aikata na watan Maris. Daidai lokacin da 'yan sandan jihar Kano ta haramta yin hawan sallah a Kano. Da ƙetare ƙasar Ukraine ta karɓi gawar sojoji 909 da suka mutu yayin gwabza yaƙi tsakaninsu da Rasha. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta 29 ga watan Ramadani shekara 1446 bayan hijira. Tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, daidai kenan da 29 ga watan uku na shekara 2025 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanya da zan karanta muku labaran a halin yanzu. Rundunar 'yan sandan jihar Edo ta ce jami'anta sun kawo mutane 14 da ake zargi da yawan wasu matafiya 16 kisan gilla ta da ƙona masu motar dakon kaya a garin Uromi. Wasu gungun mutane da ake zargin jami'an sintiri ne suka yi wa farwa mutanen 16 waɗanda suka kasance mafarauta a kan hanyar Uromi zuwa Obaja na jihar Edo lokacin da suke kan hanyar su daga Fatakwal zuwa nan Kano. A wata sanarwa da kakin da 'yan sandan jihar Kano Moses jihar Edo kenan Moses ya mai fitar ranar Juma'a ya ce jami'an sintirin sun samu wasu bindigogi ƙirar gida tare da matafiyan ta mafarauta, lamarin da ya haifar da zargin cewa masu garkuwa da mutane ne. A cewar sa an dan samu hatsaniya tsakanin su wanda hakan ya sa wasu mutanen garin tare da waɗanda suke wucewa ta wajen suka farwa mafarautan su 16, sannan kuma suka ƙone motar ta ɗauko su bayan sun yi wa mutanen kisan gilla. To hakan na zuwa ne lokacin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bawa jami'an tsaro umarnin zaƙulo waɗanda suka halaka matafiyan waɗanda akasarinsu 'yan jihar Kano ne akan hanyar sadawowa gida a jihar Edo. Mafarautan da aka halaka suna kan hanyar sadawowa gida da nan bikin sallah, inda ake zargin jami'an sintiri da kashe sa garin Uromi da ke jihar Edo a ranar Alhamis. A lokacin da yake madda martani kan lamarin, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana kisan gillar a matsayin abin takaici ko babu wurin ɗaukar doka a hannun Najeriya. Ya ce 'yan Najeriya da 'yancin yin tafiya cikin walwala a kowane ɓangare na ƙasar nan ba tare da wata tsangwama ba. To a gefe guda kuma mataimakin shugaban masu dattawa Sanata Barau I Jibrin ya yi Allah wadai da kisan gillar da aka yi matafiya a jihar Edo, inda ya buƙaci hukumomin tsaro da su gaggauta bin diddigin waɗanda suka yi aika-aikar. Kazalika shi ma shugaban ƙungiyar sun ido kan ayyukan 'yan majalisa ta ƙasa Sisla Kwamar Awal Musa Rafsanjani ya yi kakkausar suka kan kisan gillar da aka yi mafarautan, yana mai kira da gaggauta gudanar da bincike kan wannan al'amari. To a dai ɓangaren na wannan abin alhini da ake ciki yanzu haka, gwamnatin jihar Kano kenan ta yi Allah wade da mummunan kisan gillar da aka yi wasu matafiya 16 a garin Uromi na jihar Edo, inda ta yi kira da ɗauki matakin gaggawa kan waɗanda suka aikata laifin. A wata sanarwa da kwamishin da labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano kuma da Ibrahim Abdullahi Waye ya fitar, gwamnatin Kano ta rajanta wa iyalai da dangin waɗanda harin ya ritsa da su, inda ta bayyana harin a matsayin wani ta'addanci da ke buƙatar gaggauta hukunta su. Binciken farko da ya nuna cewa 'yan sintiri ne da wasu matasa ɗauke da makamai suka yi mutanen kisan gilla, waɗanda galibinsu mafarauta ne da suka taho daga jihar Rivers zuwa Kano domin gudanar da bukukuwan sallah. Rahotanni suna cewa an tare motar su kafin a riƙa dukan su, sannan aka riƙa saka masu tayar da man fetur, daga bisani kuma aka ƙona su, lamarin da ya sanadin mutuwar su baki ɗaya. To a dai cikin labaran na barka da asuba kenan za a ji cewa yanzu haka yanda ake ban kwana da watan Ramadan, mai alfarma sarkin musulmi Sa'ad Abubakar na uku ya yi kira ga al'ummar musulmi da su fara duba jinjirin watan Shawwal a yau Asabar. Sarar da majalisar sarkin musulmin ta fitar ta ce ganin jinjirin watan zai kawo ƙarshen watan azumi ta da gabatar da bukukuwan ƙaramar sallah. Sarkin musulmin ya ja hankalin al'ummar musulmi da su kai rahoton ganin wata ga shugabannin yankunan da suke ko kuma kiran lambobin wayar da aka ware domin ba da bayanansu.
To haka na zuwa ne yayin da rundunar sandan jihar Kano ta na da hawan sallah da aka saba yi shekara nan Kano. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Ibrahim Bakuri ya bayyana cewa sun yanke ɗaukar matakin ne saboda bayanan tsaro da ta da shigar wasu ɓata gari da sunan hawan sallah domin kawo tarnaƙi ga bukukuwan na sallah. Kazalika kwamishinan 'yan sandan ya da haramta yin amfani da abubuwa da za su iya tayar da hankali a lokacin sallah, ta da yin kira ga jama'a da su ƙara sun ido. Tarin gido muna nan kanan inda aka baza jami'an tsaro 3,256 na rundunar tsaro ta Civil Defense da rundunar 'yan sandan jihar Kano zuwa sassa daban-daban na Kano domin tabbatar da samun nasarar gwada da bukukuwan sallah lami lafiya. Kwamandan na tsaro ta Civil Defense rashin jihar Kano Shafi'u Abdulmumin ne ya bayyana haka jiya, inda ya ce jami'an tsaron za su kasance a muhimman wurare kamar wuraren sallar idi da wuraren shaƙatawa, sai kasuwanni da dai sauransu domin kare rayuka, dukiya, ta tabbatar da ana zirga-zirgar ababen hawa ba tare da samun wata tangarɗa ba. A cikin wata sanarwa da aka fitar, ya buƙaci al'ummar jihar Kano da su baiwa jami'an tsaro haɗin kai domin ganin an gwada da bukukuwan sallar cikin ƙoshin lafiya. Ya kuma yi gargaɗin cewa jami'an tsaro ba saka a kafar wando ɗaya duk wanda aka samu da yunƙurin tayar da zaune tsaye. To a wani ɓangaren kuma, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa sakatare da labaran jam'iyyar APC na ƙasa Felix Morka a matsayin shugaban hukumar gudanarwar gidan talabijin na ƙasa NTA. Ha kuma shugaban ƙasar ya naɗa wasu muhimman mutane a matsayin shugabannin gudanarwa na hukumomin gwamnatin tarayya daban-daban, wanda suka hada da shugabannin jam'iyyar APC 20 da wasu mambobin kwamitin gudanar jam'iyyar na ƙasa. Ya magana da yawan shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya bayyana ɗaya ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Tabagen siyasa kuwa, makonni 3 kacal bayan da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai ya fice daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar SDP, yanzu haka jam'iyyar SDP shiyar arewa maso yamma ta ce El-Rufa'in ba ɗanta ba ne. Mataimakin sakataren jam'iyyar shiyar arewa maso yamma Idris Ino shi ne ya bayyana haka a Kaduna, inda ya ce jam'iyyar SDP shiyar arewa maso yamma da kuma reshen jihar Kaduna ba su da masaniyar kasancewar El-Rufai a matsayin ɗan jam'iyyar. Ya buƙaci El-Rufai da sauran masu sha'awar kasancewa jam'iyyar da su bi tsarin da ya dace wajen shiga jam'iyyar ta SDP. Facin jihar Osun kuwa, gwamna Ademola Adeleke ya sassauta doka na fita ta tsawon sa'o'i 24 a garuruwan Ifon da Ilobu da kuma Erin Osun. Yanzu haka dokar hana fitar kenan za ta fara aiki daga ƙarfe 2 na rana zuwa ƙarfe 7 na safiya kowace rana, wanda hakan zai ba mazauna yankin damar biyan bukatunsu na yau da kullum. Gwamnan ya kuma gargaɗin kaucewa ci gaba da fuskantar tashe-tashen hankula, inda ya ce duk wanda aka samu da kare doka zai ɗanɗana kudarsa. Jami'an tsaro dai za a ci gaba da saka ido kan dokar hana fitar da take aiki yanzu haka. A da cikin labaran barka da asuba, hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta bayyana cewa tana neman wata 'yar kasuwa mai suna Aisha a Cimogu bisa zarginta da laifin haɗa baki da kuma karkatar da wasu kuɗaɗe. Hukumar ta fitar da wata sanarwa inda ta buƙaci jama'a da su kai mata rahoton duk inda take. Aisha a Cimogu mai shekaru 51 'yar asalin jihar Kogi ce, amma kuma tana zaune a unguwar Mai Tama da ke Abuja. Hukumar EFCC ta buƙaci duk wani mai bayani da zai da tuntuɓe ofisoshinta kenan da ke faɗin Najeriya. Ƙarfe 6 har da mintuna 8 a ƙaramar hukumar Tofa da ke nan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 8 agogon GMT da Ghana. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM.
Wanda ya san darajar goro shi yake lulluɓa masa algarara.
A madadin iyalai, 'yan uwa da abokan arziki, mai girma kwamishinan ma'aikatar ƙasa da safayo na jihar Kano, Honorable Abdul Jabbar Umar,
yana miƙo saƙon fatan alheri da taya murnar zagayowar bukukuwan ƙaramar sallah
ga kafatanin al'ummar Kano
da jagororin Kwankwasiyya na yankin Kano ta Kudu baki ɗaya, da mai girma Ramadanan gwamna abin soyuwar Kanawa, Injiniya Abba Kabiru Yusuf,
da jagoran Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da fatan an sha ruwa.
Lafiya.
Kwamishinan Land Honorable Abdul Jabbar Umar
yana fatan Allah ya maimaita kuma ya amsa ibadun da muka yi a cikin wannan wata mai albarka.
Sannan yana addu'a Allah ya sa mana cikin 'yantattun bayi.
Wannan saƙo ne daga Alhaji Wada Abdullahi Rano,
shugaban kamfanin WAA Rano Nigeria Limited.
Lale marabanku, barka ya dawa daga sashen talla. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za a iya kasancewa da mu na faɗin duniya ta adireshin mu na intanet kan arewaradio.com. To a ƙetare, Ukraine ta ce ta karɓi gawarwakin ɗaruruwan sojinta da aka kashe a yaƙin da suke yi da Rasha. Musayar fursodi da mayar da gawarwakin su na ɗaya daga cikin abubuwan da aka cimma matsaya kan su tsakanin Moscow da Ukraine. A yau ne aka sanar da mayar da gawarwakin zuwa gida, wanda kuma su ne mafi yawan gawarwakin soji da aka mayar tun bayan barkewar yaƙi da ake yi kusan shekaru 3 tsakanin ƙasashen guda biyu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kantomin mulki na jihar Rivers, Vice Admiral Ibok Ete Ibas mai ritaya, ya amince da biyan ma'aikatan gwamnati albashin watan Maris. Wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Ibibia Worika ya sanya wa hannu ta ce kantoman ya kuma amince da biyan haƙoƙin 'yan fansho da kuma na masu riƙe da muƙaman siyasa kenan da aka dakatar. Sanarwar ta ƙara da cewa biyan albashin ya yi da jajircewar kantoman na Rivers a ƙoƙarinsa na samar da ci gaba. Wannan ci gaban da ya zo ne kwana ɗaya bayan da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar NLC reshen jihar Rivers ta yi gargaɗin cewa ma'aikata na iya daina aiki idan har ba a biya su albashinsu a ƙarshen watan nan ba.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau. Za ku saurari labarin wasanni.
To an dakatar da golan ƙasar Kenya Patrick Matasi na wucin gadi har tsawon kwanaki 90 bisa zarginsa da shirya wa tawagar 'yan wasan ƙasar maƙarƙashiya. Hukumar ta Kenya ta yanke shawarar ne bayan wani faifan bidiyo da ya nuna mai tsaron ragar yana tattaunawa da wani mutum kai da za a murɗe wasan matuƙar za a bashi kuɗi. Sai dai Matasi, wanda ke taka leda a ƙungiyar Kakamega Homeboyz kenan, ya musanta zargin, inda ƙungiyar sa ke ƙara mara masa baya. Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Kenya ta ce za ta aiki tare da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA da sauran hukumomin gudanar da wannan bincike.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau amma shekara 1979, Idi Amin Dada, wanda ya yi mulkin kama karya a ƙasar Uganda, ya gudu zuwa mahaifarsa da ke garin Kwakwa bayan mulkin sa ya faɗi. Mulkin Idi Amin ya kasance na take haƙƙin ɗan adam da cin hanci da rashawa, tare da kashe fararen hula kusan 300,000 a lokacin mulkinsa. Ya yi gudun hijira zuwa ƙasar Saudiya har zuwa rasuwarsa shekara 2003. Rankatakan labaran barka da asuba sun kammala, sai kafin na sallama ga bitar kanunsu. An ji cewar jami'an 'yan sanda sun kama mutane 14 da ake zargi da mafarauta kisan gilla can jihar Edo, yayin da shugaban kasa Tinubu ya ba da umarnin kama waɗanda suka aika aikar. Kantaman mulki na jihar Rivers ya amince da biyan albashin ma'aikata na watan Maris. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta haramta yin hawan sallah a wannan ƙaramar sallah mai zuwa kenan. Sannan a ƙetare, ƙasar Ukraine ta karɓi gawarwakin sojoji 909 da suka mutu yayin gwabza yaƙi tsakaninta da ƙasar Rasha. To karin maganar ma yau na cewa ya mai sa bakin ba auzuni yin tawaye. Ya mai sa bakin ba auzuni yin tawaye, kar maganar kenan a wannan rana ta Asabar. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM, Sandra Kaurci ta shi labaran kamar da aka ji, Kamaluddin Muhammad ne ya sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Bakar Tsanyawa, barka da safiya.